Zan so karanto matsalar ma gaba ɗaya daga cikin littafin shi As-Saiful Maslul Alaman Sabbar Rasul. A wannan littafin kenan wanda mutane suna bukatan su koma su karanta. Wato shi addini ba da kawai fahimtanka ko zatanka, dan yawancin mutane sai su riƙa ganin girman kisa, a ce kisa. To ai ba an ce ai kisa ba ne dan ana so ai kisa, an ce ai kisa ne dan ana so kar a yi laifin, an ce ai kisa ne dan a hana faruwar laifin. A ba ka ganin zina? Shari'a ba cewa ta yi ai kisa ba? Shin a ganinka shari'a ta ce a kashe, a jefe wanda ya zina domin a yi ta zina ana jefewa ne, ko dan a hana yin zina? To ba na son tsayawa tare da cewa a batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai gaba ɗaya suna ɗaukan shine mafi girman laifi gaba ɗaya, mafi girman laifi gaba ɗaya, har shirka da Allah bai kai shi girma ba. Ina fatan mun fahimta. Har shirka da Allah, har kafirci bai kai faɗin magana mara kyau a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam girma ba. Al-Imam Ibn Taymiyyah yana da wata magana muhimmiya a ƙarshen littafin shi na Asarimul Maslul, yana cewa son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ƙaunatansa da tsananin girmama shi su ne foundation na ginin addini. Da an ce waɗa idan suka miƙe aka same su, to an sami addini. Da an ce waɗannan abubuwan sun rushe, to addini ya rushe. Wannan maganganu ne masu yawa, ya yi ta muƙarana tsakanin wato batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kowane laifi da mutum yake tunani. A ƙarshe zai ce maka batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wannan laifin girma. To ba zan tsaya da yawa akan wannan ba. Matsala ta biyu, ma'ana abin da nake so ya zauna a kwakwalwarmu, malamai sun yi ijma'i wanda ya ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai an kashe shi. Matsala ta biyu ita ce, wane ne zai kashe shi? Wane ne zai kashe shi? To a nan ma malamai sun yi ijma'i cewan haddi duk wata hukunci wanda ta shafi jini, to ba mai yin ta sai shugaba, sai alkali. Ba wanda yake da iko ya zartar da hukunci a abin da ya shafi jini a haddi sai alkali. Wannan ma babu saɓani a ciki. Ko da yake akwai wasu akwal, wato Ibnu Taymiyya har yanzu, al-Imam Ibnu Taymiyya ya kalli abin ta wata mahanga, ya ce kai, batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba in za a kashe mutum ba haddi ba ne, saboda haka ba za a ce sai alkali ba. Shi a ganin sa kowa ma wajibinsa ne yayi wannan kisa, ba wani maganan jiran alkali. Zan karanto inda ya faɗa daga cikin littafansa ko daga cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Ba ma goyon bayan wannan ra'ayin, ba ma goyon bayan wannan fahimtar. Wannan fahimtar za ta iya kaiwa zuwa ga fauda, wato zuwa ga rashin tsari cikin al'umma, da kuma wani mutum kawai ma wani kage ya ce ya yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga sai a sami rashin nisa. Don haka ka'ida dole a kai wajen hukuma, hukuma ta zama ita za ta hukunta. Amma mai ganin cewa babu maganar kwata-kwata a musulunci na cewa za a iya ba a kai wajen hukuma ba, to dan shi ne muke so mu kama cewa a akwai wannan karatu, kila idonsa bai kai wajen ba. Ibnu Taymiyya a wannan bugun na Darul Hadith, dan a Kano mun yi wannan karatun na yi amfani da wata taba daban. To a wannan taban ta Darul Hadith na Alkahira, shafi na 220, yana cewa a kafin nan, wato yana cewa iqamatul haddi lil imam, ya ce yabqa an yuqal, abin da ya rage za a ce al hududu la yuqimuha illa al imamu aw na'ibuhu. Haddi ba mai tsayar da shi, ba mai yin haddi sai sarki shugaba alkali ko wanda sarki shugaba ya wakilta, shine kaman alkali. Ya ce wa jawabuhu min wujuhi, ya ce amsan wannan yana nan cikin fuskoki da dama. To ya kawo fuska na ɗaya, ya kawo fuska na biyu, a fuska na uku sai yake cewa alwajhu thalith, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi ne, fa huwa qatlu harbiyyin, Ya ce kashe makiyi ne wanda ya ilanin yaƙi ga musulmai. Duk mutumin da ya zagi, ya batanci ga manzon Allah, ya yi ilanin fito na fito da yaƙi da al'umman musulmi. Saboda haka ya ce kashe shi kaman kashe irin wannan mutumin ne. Fasara bi manzilati qatl harbiyyin. Saboda haka sai ya zama yana da hukuncin a kashe kafirin da ba amana tsakani da shi, wanda ya ɗauka takobi zai yaƙi al'umman musulmi. Ta hattama qatluhu, ya zama wajibi a kashe dan ya ɗauko takobi ya fito na fito da al'umma tun da ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa hadha yajuzu qatluhu li kulli ahadin, wannan kuma kowane mutum ya zama shi ya halatta gare shi, ya halatta gare shi ya ɗauki takobi ya kashe irin wannan mutum, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa ala hadha yuhmalu qawlu Ibn Umar fi rahibi. Yace wannan ne za a ɗauki maganar Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, a cikin wannan rahibin Banasara alladhi qila lahu, wanda aka gaya wa Ibn Umar. An san Ibn Umar kuma ba gwamna ba ne, ba sarki ba ne. Innahu, ko da yake ya dan taba jagoranci, ya taba zama shugaba a Madina, ina zato ko na manta. Innahu yasubbu nabiyya, bai taba zama gwamna ba, afwan, bai taba ba. Innahu yasubbu nabiyya, yana batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala law sami'tuhu laqataltu, da na ji shi da na kashe shi. Ma'ana duk da shi ba sarki ba ne, ba gwamna ba ne, ya ce da ya ji shi da ya kashe shi. In muka koma shafi na 180 har yanzu a wannan, yana cewa a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wasu za su ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yafewa wanda ya batanci a janabinsa, mu dan me za mu zo kan wannan matsalar, dan me mu? To sai yake yayi magana akai, amma za mu zo daga baya. Sai ce wa qad kana ashabu, ya ce sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idza ra'aw man yu'zihi aradu qatlahu, idan suka ga wanda yake cutar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su nufe shi su kashe shi, za su nufi kashe shi, li ilmihim bi annahu yastahiqqu al-qatl, saboda wannan aikin nasu ba tare da jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi musu umarni ba, saboda sun san cewa wannan mutumin ya cancanci kisa. Fa yafu huwa anhu, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yafe, sai ya yafe. Wa yubayyana lahum anna afwahu aslahu ma ikrarihi lahum ala jawazi qatlihi, ya sai kuma ya bayyana masu a'a, yafe wanda yayi shi yafi, amma tare da ya tabbatar da su akan halaccin kashe wannan mutumin da suka yi niyya. Walau qatalahu qatilun qabla afwi nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lam yu'rid lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Da wani zai kashe shi kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ce ma wanda ya kashe yayi laifi ba. Za mu zo kan matsalolin da suke gaba da wannan. Wato ko da yake kamar yadda na faɗa, ba mu goyon bayan wannan matakin domin dalilai guda biyu. Dalili na farko, ba a zubar da jini sai da tabbas da yaƙini. Mun sani ko da yake wasu suna ganin ba haddi ba ne, amma sananniyar ka'ida ce tudra'ul hududu bi shubuhat. Komin kankantar shubuha tana sa a fasa yin haddi, tana cire haddi akan mutum. Wannan na farko kenan. Ka'ida na biyu kuma shine la'allahu ya tubu fa yatuba Allahu lahu. Mai yiwa ya tuba, tunda wasu malamai sun tafi akan cewa idan ya tuba wanda ba musulmi ba, za a iya yafe masa. Saboda haka wannan matsalar kenan. Amma akwai wata matsala muhimmiya wanda da yawa masu ta'arruzi da wannan matsalan ba su karasawa zuwa wannan wajen. Menene hukuncin mutumin da hukuncinsa kisa ne? Dan mun yarda hukuncin kisa ne, sai wani ya kashe shi kafin a je wajen alkali. To menene hukuncin wanda ya wannan kisan a musulunci? Mutum ne ya yi laifin da hukuncinsa kisa ne, ya kashe mutum kana ganin shi, kai kuma kawai sai kana da bindiga kai ma sai ka kashe shi ba tare da ya zama hatsari gare ka ba. Dai in ya zama hatsari gare ka, wannan kuma wata matsala ne daban, ya zama tafi sa'il. Ko a'a, ya yi wani laifi dai wanda hukuncin laifin kisa ne, kai kuma sai ka kashe shi kafin a kai shi wajen shari'a ta zartar da hukunci a kansa. To menene hukuncinka? Shi ma har yanzu ijma'i, al-Imam al-Qurtubi ya ambaci ijma'i a wannan matsala. Wato idan aka ce ijma'i, wato malamai sun yi consensus kenan, ba wanda ya isa ya saba da wannan abin.
Abin da mutane da yawa ba su fahimta da ijma'i, aka ce ijma'i watan malamai gaba ɗayansu sun haɗu akan wannan matsala, ba wanda ya isa ya saba, saba mashi ma haramun ne, kamar yadda malaman usul fiqi suke cewa ko wa harquhu haramun, saba masa haramun ne. Akwai ijma'in da saba mashi ma fita musulunci, amma shine al-ijma'ul qa'imu 'ala an-nas. Sun yi ijma'i cewa wannan mutumin ba abin da za a yi mashi banda ladabtarwa. Alkali zai masa ɗan bulala kila ya kulle shi 'yan kwanaki, ba wani abu da za a yi masa. Ba wani malami a duniya da ya ce wannan mutumin shi ma hukuncinsa kisa, babu ko ɗaya fa. Ina fatan mun fahimci wannan matsalolin da kyau. Don haka wato sai mu gane waɗannan matsalolin guda biyu. Ijma'in malamai cewa wanda ya batanci ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balle da munanan lafuzza, hukuncinsa kisa ne. Ijma'in malamai cewa wanda ya ɗauki hukunci a hannunsa, ya ɗauki doka a hannunsa, idan ya zartar da wannan hukuncin kafin alkali, to hukuncinsa ta'azir ne, za a yi mashi ladabi ne. Wannan ma ijma'i ne.
A 'yan uwa, kar a manta a danna alamar wannan jan rubutu wanda aka rubuta subscribe. Hakan zai baka dama ka dinga samun karatuttuka da dukkanin abubuwan da aka ɗaura a wannan channel mai suna Zawiya TV, sannan kuma zai ƙara wa ma'aikatan wannan channel ƙwarin gwiwa a ci gaba da kawo karatuttuka da dukkanin abubuwan da ya kamata.